Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar APC ta ce har yanzu Pantami ɗan jam'iyyar ta ne. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar APC reshen jihar Gombe ta jaddada cewa tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Farfesa Ali Isa Pantami har yanzu memba ne a jam'iyyar, tana mai cewa ba a bi ka'idodi da suka dace wajen ficewa daga jam'iyyar ba. Sakataren yaɗa labarai na APC na jihar, Moses Kyari, ya bayyana a wani taron manema labarai cewa shugaban APC na mazaɓar Pantami sun tabbatar da cewa ba su karɓi ko tattauna wata takardar murabus daga gare shi ba. Ya ce membobin 25 cikin 27 na kwamitin gudanarwar mazaɓar sun yi watsi da ikirarin cewa Pantami ya fice daga APC, suna mai cewa lamarin kirkirarre ne. Kyari ya kara da cewa shugaban mazaɓar Bala Galda ya ce an karɓi takardar murabus ɗin ne a ranar 23 ga watan Mayu, duk da cewa an rubuta a ranar 19 ga watan, kuma wani Abba Pantami ne ya kai ta. Ya ce har yanzu ba a nuna wa membobin kwamitin kwafin takardar ba. A cewarsa, bisa kundin tsarin APC, ka'idodin INEC da dokan zaɓe, Pantami zai ci gaba da kasancewa memba APC har sai an kammala dukkanin matakai da doka ta tanada. Jam'iyyar ta kuma musanta ikirari da ke cewa Pantami ya bayyana a wata hira da gidan talabijin na TVC cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sauya shekarsa zuwa PDP da kuma takararsa na gwamna. APC ta ce ba za a yi tunanin shugaban kasa zai goyi bayan wani mataki da zai iya raunana haɗin kan jam'iyyar ba. APC ta kuma yabawa gwamnatin gwamna Muhammad Yahaya kan abin da ya kira nasarori a fannonin mulki, samar da ababen more rayuwa da tabbatar da zaman lafiya a jihar, tare da kira ga shugabannin APC na kasa da fadar shugaban kasa da su fito su fayyace gaskiyar lamari domin kaucewa yaɗa bayanai da kan iya rikitar da jama'a. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.